لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إذا اجتغى لبي عن إلهي إنني لا أشتغل بالله والغير شاغل.
Bismillah.
Bismillah. Sannun ku da zuwa. Ya hanya ne? To sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ƙara mana lafiya.
Amin.
Allah taimaki malam.
Amin.
Adamai na wannan gida mai albarka da muka tadda, yan uwana da suka wuce tattaki daga jihohi bakwai na arewacin Najeriya, ba don komai ba sai don mu gabatar da kanmu mu kuma a kamar in ce alaƙanta kanmu da wannan gida mai albarka. Amma kafin in ci gaba da magana, nakan so in kira ɗan uwa daga Kaduna da ya buɗe mana taro da addu'a.
To bismillah. Suna ba.
Gabatar da sunanka.
Sunana Ismail.
Wani Ismail.
Allah shi gafarta malam. Wannan ƙungiya ce ta matasa wadda ta ƙunshi jiha bakwai ta Najeriya. Amma kafin in ci gaba da magana, zan so in gabatar da shugaban tafiyar wadda muke ce ma Darakta Janar na wannan ƙungiya, North West Youth Progressive Association Council, Malam Abdulrahman Abdullahi Mana.
Marhaba, Malam Abdulrahman. Marhaba.
Ina ganin a headquarter da ke Abuja. Akwai Malam Ismail daga Kaduna, shine coordinator na Kaduna, da Malam Usman wanda yake daga Katsina, shine coordinator na Katsina. Na'am, sannan ga ƴar uwa, saboda kowa mu bashi haƙƙin shi, wadda ita ce wakiliyarmu a da ke Abuja.
Gaskiya. Masha.
Ni kuma da ke magana sunana Bilal.
Ta baka faɗi sunanta ba.
Da
Ummu Kulsum. Marhaba la.
Masha Allah. Ni kuma sunana Bilal daga Sokoto.
Masha Allah. Barakallah.
To a gurguje, Allah shi gafarta malam, kusan akwai abun da ake ce ma, bature ke ce ma priority. Dukkan abun da babu addini cikin shi, babu shi, babu kamala a cikin wannan abu, kowane iri ne. Lokutan da mutane da dama suka raja'a akan 'yan siyasa, malamai, 'yan kasuwa, to a daidai wannan gaɓar ya kamata kasantuwar kallon halin da duniya take ciki da ƙasarmu da kuma jihohin da muka fito mabambanta. Ya kamata yanzu aka al'amarin rayuwa ta ɗan adam, especially mu da muke musulmai, da kuma ga malamai. Ilimi shine kaɗai abin da zai amfane ka duniya ka da lahira.
Ka ƙara gudun ta ce.
Ilimi shine kaɗai abin da zai amfani mutum duniya shi da lahirar shi. In ka hidda ilimi da kuma addinin musulunci, babu abin da zai amfane ka in mutum ya bar duniya. Dalilin haka.
Muka ga kasantuwar malam mashahuri wanda ba Najeriya ba, Afirka ma an san shi. Matsayinmu na matasa wanda muke tunanin gobe, ana cewa yara manyan gobe, goben mu muke fatan ta yi kyau. Muka ga to ya kamata mu fara da malamai, wanda hakan ya sanya muka zaɓi wannan gida, muka kalli gudunmuwar da ake ba musulunci da musulmai a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya da ma Afirka. Muka ga dole ne mu baro duk abin da muke yi domin mu zo mu gana, mu gabatar da kai, sannan kuma mu yaba mu jajirtattun ƙoƙarin da ake domin ɗaukaka wajen yaɗa da'awa addinin musulunci. Amma zan ba ma shi shugaba dama, saboda ban san abin da suka kullo ba daga can hedikwata, ya gabatar da abin da muke ɗauke da shi kuma muka taho da shi a wannan gida mai albarka, insha Allah.
Marhaban Abdullahi ne ko?
Allah ya auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir. Ubangiji Allah ya ƙara wa malam daraja da nisan kwana. Allah shiga ta wannan ƙungiya mun ƙirƙire ta ne saboda ci gaban matasa. Muna da branches guda biyar. Muna da branch a Katsina, Sokoto, Kebbi, Kaduna. Abin da ya sa muka buɗe branch a Abuja saboda abubuwan mu normally muna yin su a Abuja, to muna ɗan samun matsala, sai muka ce to bari mu coordinators a Abuja. Purposely ayyukan mu shine ya za a yi matashi da matashiya su dogara da kansu, ilimi kuma ya inganta. Daga ƙirƙirar wannan ƙungiya zuwa yanzu, Allah shi ta mun ƙirƙiri makaranta guda uku. Ɗaya a Kaduna, biyu a Katsina. Yanzu ma haka muna da wani saƙon albishi da Allah shiga wata. Mun na akwai wata makaranta a Katsina da muka na anshi approval ɗinta tun last year. To ni purposely yanzu ina so, Allah shiga wata, ina ganin kowane malami yana da branches na wannan, amma Allah shiga wata ban taɓa ganin branch ka ba. Sai na ce to ni dai na makaranta, sai na ce to ni dai za mu buɗe suna wannan makaranta kuma za mu sa sunanka.
Allahu akbar, masha Allah, masha Allah,
Masha Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha
Dan tsakanin na ga Allah, Allah shiga wata, ni a tarihin rayuwata ban taɓa ganin malami ba kamar ka.
Allah. Allah.
Ni ɗan izala ne.
Masha Allah.
masha Allah.
Kyau.
Ɗan izala ne cikakke, ba wai izala ba wai ta wannan ta hadaniya.
Eh.
Ni izala ita ta haife ni, wanda ya haifi mahaifina shine sakataren izala na farko a tarihin Najeriya. Mahaifina shine sakataren izala na jama'atin na Katsina State gabaki ɗaya. Zuri'ar mu gabaki ɗayanta, amma ni Allah shi ta kawo a bidiyo wata rana na tsaya na saurari karatunka. Na san da yadda kake fiɗin gaskiya a inda yau Abubakar Gumi na da rai, wallahi tallahi abin da kake yi shine tabbatin ke.
Allah.
Saboda da kai da Sheikh Ahmad Gumi, wallahi duk wanda ya san karatun ya san iri ɗaya shi. Duk wanda ya san abin da yake ya san to da kai da Sheikh Ahmad Gumi ya san ba wani bambanci. Na ce to ni tun last year ta wuce nake so Allah ya bani iko in zo in samu in gabatar da kaina.
Allah sa. Allah sa.
Allah bai bani iko ba.
Allah sa.
Na rasa ta wata hanya zan bi, kawai sai na ga wani group ɗinka.
To,
Na wanda sai na yi ma Malam Jelani magana.
eh,
Na ce mishi da Allah ta ya za a in samu dama in ga malam.
Allah sa. Allah Allah sa.
Muka bi protocols, Allah ya ba mu dama yau ga mu a gabanka.
Gashi alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma na kai sunanka a gaban board of trustees ɗin irin su Professor Ango Abdullahi, irin su Isa Ashiru Kudan, irin su Salisu Ado Shinkafi.
Na, na,
Na kai su kafin ma mu ba da award da mu sai mun je mun same su saboda gudun ƙalubale. Muka ce musu ga abin da za mu yi, ga abin da suka ce to ai wannan malami ba wai a Najeriya yake ba, kai in baka san shi ba mu mun san shi.
gaskiya ne.
Abin da Professor Ango Abdullahi ya ce mana kenan.
Ya sa.
Kai in baka san shi ba ni na san darajar shi, na san waye ne shi. Ya ce in kuna son ma tabaraki to wallahi ku je ku bi shi.
Allah. Allah.
Na ce to insha Allah Katsina nake workshop nake yanzu nan da na gama wannan Kaduna zan wuce, wallahi Allah ci gaba ta.
Mutu Allah kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah kiyaye hanya.
Amma na ce ni yau in ban ganka ba wallahi ban ma san me zan ce ba.
Da ce aka je ran Asabar za ku zo ai.
Wallahi a jikin takardar ma 23.
Eh, da yake ni wallahi rigingimu ban duba ta gaba tun da aka wata zuwa.
Allah sarki.
Tana nan aji. Kuma wata aka kawo mun sai jiya na duba taron ya wuce. Sai jiya ake gaya mun wani ya ce a wannan yau ake taron.
Allah.
Wajen wannan matsalar sai a hankali.
Kuma Allah shiga wata insha Allah za mu taro a Katsina. Kuma mu za mu so mu gayyace ka.
To insha Allah Allah ya kaddara.
Saboda gaskiya idan Allah ya ba mu kai a Katsina, ni ma haifaffen Katsina ne.
Amma mazaunin Kaduna da Abuja dalilin wannan ƙungiya. To amma Allah shiga ta lokacin da za mu kaddamar da wannan makaranta, saboda tsakani ga Allah da na gaya ma wani a Katsina, mutanen da suke bukin suna so su zo na wurin Allah ban san iyakarsu ba. Jiya ban shigo garin nan ba sai uku da wani abu da dare. Wallahi Allah shiga ta ban taba ganin malami ba ni dai a tarihin rayuwata. Ina bin malaman sunna ga sunan bila adadin, amma duk ni dai abin da kake karanta suwa wallahi shine karanta su ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya sani, sai dai kawai abin a ɓoye gaskiya. To dan da haka na ce tunda muna wannan lokacin, Allah shiga ta mu duk babu wanda za mu kare sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallahu khair.
To, alhamdulillah, mun gode ƙwarai da wannan bayani naka. Gaskiya Allah shine shaida, kuma shine san abin da ke ɓoye cikin ƙiraza na ɗan uwa na ɗan adam gaba ɗaya. Amma abin da ni na ke da yaƙini da shi, kowace aƙida kake ko daga ina kake, malami malami ne. Sannan kowace aƙida kake, in malamin ka ya ba daidai ba, kana iya sakin shi ka ɗauko malamin da ya daidai, kowace aƙida yake. Duk sahabban manzon Allah akan tafarkin da suka yi abin da kenan. Ma dama babu Allah babu manzon Allah cikin al'amari, kowa ya kawo ma shi ba malamin ka ba kowa ne aje shi gefe guda. To mu babu abin da za mu ce sai dai mu addu'a Ubangiji Allah ya da ilimi. Ƙoƙarin da ake wajen ganin an yaɗa da'awa, musulunci ya shiga inda bai je ba, ya bunƙasa a inda ya je, Ubangiji Allah ya ba ku iko. Malamai su ne mutanen da za su iya taimaka al'umma kamar yadda na ambata su tsira daga halaka. To ba mu da abin da za mu shirya kullum mu ci gaba da muku addu'a, kuma muna fatan Allah ya ba mu ikon bin tafarki irin naku har zuwa ranar sakamako. A daidai wannan gaba, Allah shiga fata malam, kafin mu ci gaba, nakan so daga cikin mambobinmu ba su rasa abubuwan da za su ci, saboda kasantuwar kowa ba ta mu guda ba, kowa yana can yana ta hidindimun shi, aka taro shi aka ce ya taho, wanda inda an zo kila ana iya cewa kwanan nan mun ɗauke mutane. To amma saboda tsarin gwamnati na a ce wai social distance, saboda waye saboda waye, to dole mu ma mu biyayya, wanda haka yasa dai aka ɗauko wasu tsirari. Amma insha Allah akwai lokutan da duk mambobin za mu ƙoƙari, duk mai iko da izinin Allah za mu ci to mun je mun ga malam, mun kuma ƙaru da malam, kuma za mu kai ku ƙaru da malam. To wanda zai bayani, bismillah.
Bismillah.
A Usman daga Katsina.
Da farko dai suna na Usman Bashir Galadima, coordinator na Northwest Progressive and Restoration Council na jihar Katsina. Da farko zan fara da godiya, malam, muna godiya da lokacin da aka ba mu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan na biyu zan ƙara da magana na makaranta. A lokacin da aka yi council meeting kan ita wannan makaranta da za a buɗe da sunan malam. An so a buɗe wannan makaranta a Kaduna, amma dai ni na shiga na nemi roƙo da dan Allah dan Annabi wannan makaranta, ni saboda ni coordinator ne na jihar Katsina, wannan makaranta a taimaka a buɗe ta da sunan malam a jihar Katsina. Kuma alhamdulillahi aka samu maslaha, aka samu sasanci, muka samu amincewa na ita wannan makaranta a buɗe ta a jihar Katsina. Da fatan muna roƙo wannan makaranta ta zama alkhairi ga mutanen jihar Katsina da baki ɗaya insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya.
To, masha Allah. A mun gode ƙwarai, kasantuwar dai lokaci na ta ja, kuma malam na da hidindimu gaskiya, amma aka ba mu lokaci. Da zan zo in kira shi darakta da ya gabatar da award ɗin da muka taho da ita ma malam, wanda duka jawabin mu bakwai kowa ya yarda ya amince akan wannan a award da aka zo za a ba da, wanda
Hukumar da karɓa daga nan yadda littattafai za su shiga tarihi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Present this exemplary leadership award. Shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka, Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara, Amirul Wa'izina, as icon of nation building and peace development.
Masha
This is a recognition of the exceptional track records of your performance toward the promotion of human welfare and contribution toward the betterment of humanity in general.
Allah taqabbala
Allah
Masha Allah.
taqabbala
Allah saka
Masha Allah.
taqabbala.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Allah saka.
Alhamdulillah, Allah ya ziyada alkhairi, Allah ya saka mu. Shukran jazilan. Masha Allah.
Allah shiga ta malam.
Na'am, malam Bilal.
Kasantuwar mu na matasa, kuma ana cewa bature na cewa wai duniya yanzu is a global village, kuma a tafin hannu take. Muna wani lokaci wanda ko ƙarƙashin ƙasa mutum ya shiga, in abin kirki ya wallahi sai ya fito, in abin sharri ya sai ya fito. To muna fatan abubuwan alkhairi da ake, Ubangiji Allah ya baka iko a yi fiye da abin da ake yi yanzu. Ubangiji Allah ya jagoranci ya ƙara ɗaukaka a rayuwa. Lokacin da nake gabatarwa na mance in gabatar da ɗan uwa da muke tare da shi daga Northwest Youth Progressive, Northwest TV.
To, masha
Duk abin da muka yi sukan ɗauka su kuma sanya saboda wakilanmu na malam suna na
suna ya sunansa? Malam ya sanya. Nan Kano kake ko?
A'a, Katsina yake zaune, amma normally yana zaune a Kaduna.
Ko Katsina ne? To, masha Allah.
Saboda duk inda zan yi program, a kila kana gani za a ga Northwest TV shi ne.
Eh, shi yake ɗauka.
To yakan yi abun a waƙa saboda nan in muka zo wakilci ne.
Gaskiya.
Mabiyan mu duka da dama sun sa kunne, sun kasa kunne su ji shin da aka je wuri kaza me ya faru. To shi ne suke taimaka mu wajen yaɗa abubuwan da muke. Daga cikin abin da wannan ƙungiya ta ke yi bayan hanyar wajen ganin matasa sun dogara da kansu, akwai koya matasa sana'o'i. A duka jihohin da muke da wakilai da cibiyoyi, babu jihar da ba mu ba ma ɗalibi ko matashi aƙalla 200 zuwa 300 ba daga shekarar da ta taho zuwa yau da muke wannan shekarar kafin zuwan corona da ta da muna koya ma yara sana'o'i, kama daga ɗinki, kama daga dafe-dafen abinci, kama daga gyaran kwamfutoci da make-up na mata kenan. To wannan abubuwa su ne abubuwan da muke ta yi. Wajen yin hakan ne dole mu matasa ne da dama, wasu mu da dama duk ba aikin gwamnati suke ba, amma muna da hanyoyinmu da muke samun taro sisi mu zo don mu taimaka ma ƴan uwanmu matasa. Saboda duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Wannan Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. To dalilin wannan ne muke ta ƙoƙari wanda mutanen da muka ga tabbas in suna da al'umma a cikin zukatansu, su ma muka jawo su jiki domin su kama mana mu ga ta ya za a yi wa'annan matasa da muke da su, wanda dukkan wani ta'adi, ta'addanci ko wani abu da za ka ga ana yi da dama in ka kalla za ka ga matasa ne, matasa ne, matasa ne. Me ke jan matasa zuwa wannan abu? Rashin abin yi. To in har muka taimaka ya zamto cewar matasan sun samu abin yi, insha Allah duk matsalolin da muke da su kashi 70 cikin 100 muna fatan ya rage da izinin Allah. To da wannan muke kira ga wannan gida mai albarka da ya shigo shi ma ya kama mana domin ganin mun taimaka ma ƴan uwanmu matasa wanda ƴaƴa ne da jikoki na wannan gida. Ubangiji Allah ya jagoranci, Allah ya ƙara taimako. Da wannan nake son in kira Allah shiga hata malam a abin responding ma wannan abun ganin da muke.
To, alhamdulillah. Masha Allah. Jazakumullahu khairan.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina miƙa godiya ta musamman ga wannan ƙungiya ta musamman shugabancinta wanda muke tare da shi yanzu. Ina godiya ta biyu bisa wannan tattaki kansa kyakkyawan zaton da fatan alkhairin wani arziki ne Allah ya hasabce ni da shi ta kanku. Sannan gashi yanzu kuka tattaki kuka zo har nan, ba ku isa da wannan ba, kuka karrama ni da shaidar yabo wanda kamar da ma'aiki ke faɗa su ana cewa lisanul khalqi shifahul haqqi. Wannan yana nuna daga Allah abin yake. Yabo irin wannan musamman shi Malam Abdullah, yabansa gare ni yana da wata ma'ana ta daban. Wato kamar Abdullahi ya ce a gabatar kamar Abdullahi ya ce to Malam Abdulrahman ko To, daga nan na ɗan kuskure.
Na'am. Ai a'a, na'am, Abdurrahman. Abdurrahman Abdullahi Malam.
Malam Abdulrahman, afwan. A wannan kyakkyawan zato da ya yi da kuma yadda ya burge ni wajen gabatar min da kansa. Wanda wannan kin akwai ikhlasi a tare da shi, wani sai ya ɓoye adireshinsa don yana kamar ba haka so ka ji ba.
Gaskiya. Gaskiya.
To yadda yake nima haka ne. Wato yadda ya faɗa an raga shi cewa ɗan izala ne shi masoyina. To wallahi ni ma haka zuciyata take. Duk inda gaskiya take, duk inda masoyi yake son sa nake, ba tare da adireshinsa na ina ba ne ko daga ina ne. Ni ma zuciya ce galiban ta fi damuna, ba jiki ko suna ba. Wani irin zuciya ce da mutum. Ka iya mutum ku tashi gida ɗaya, ɗaki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, addini ɗaya, kuma tunani daban-daban. Larabawa suna cewa akhawani wa shatta fi shiyam. Kuma zai zama shi yana ɗariƙa, ina ɗariƙa, yana izala. Jawharinmu ya zama iri ɗaya mai kyau. To wannan yana nuna mun fi kusanci da juna kan wasu da yawa daga 'yan ɗariƙa wanda jauhari ya bambanta. Kuma Larabawa suna cewa wa manaqibun shahidal adu bi fadliha wal fadlu ma shahidatu al a'da. Wanda ya fito daga ɓangaren da ake ganin ba na masoya ba ne ya yabe ka, wanda ke nuna akwai ikhlasi a yaban. Dan in daga cikin ɓangaren ka ya fito na masoya, dama al'adar masoyi ya yabe ka ko da baka da abin yaba, ya ɓoye laifinka ko da da laifin.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da haka shi yaban masoyi ba wani abin kirki ba ne sosai, dan zai iya faɗar abin da ba gaskiya ba.
Masha Allah.
Amma wanda ya zama ya fito daga ɓangaren da ba a san su da san ka ba, ya yabe ka, akwai ikhlasi a lamarin. Wannan yana nuna dan Allah ya yi. Wallahi na ji daɗi ƙwarai, musamman abin da ya daɗa ban mamaki, wannan ci gaban da aka samu.
Na'am.
Wannan ci gaba ba ƙarami ba ne. In a jiya aka ce za ki ɗan izala ce a sa sunana a makaranta ba a kai ni kurkuku ko a sai a ce ba, sai a Musa.
Na'am. Allah akbar. Allah akbar.
Musa za a yi, amma yanzu gashi da bakinsa yake gan ba sako ba, bayan mun bayanin waye shi, kuma yake nema na da alheri irin wannan.
Gaskiya. Na'am.
Wannan abu ya bani mamaki, ya sa ni farin ciki ba ƙarami ba, kai ya sa mun ma ji a jikina cewa insha Allah wannan wani mabuɗi ne da zai zama silar haɗuwar kan al'ummar musulmi.
Na'am. Insha Allah.
Na yi murna da jin wannan bayani.
Masha Allah.
Fatanmu Allah ya ƙaro irin a cikin 'yan izala
Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin.
da irina a cikin 'yan ɗariƙa, domin ni ma da irin wannan tunanin ne, mu haɗe wa annabi al'ummarsa, mu aje bambancin aƙida.
Na'am.
Ni ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan izala ne, za mu iya yin aƙidar mu ba ƙin juna.
Gaskiya ne.
Saɓanin fahimta tun annabi na rai ake yi, amma nan bai nuna cewa addinin daban ba ne. Saboda haka Malam Abdulrahman, Allah ya maka sakaya da alkhairi. Kuma duk yadda aka juya ni dai ina ji a raina daga irin tarbiyyar da aka yi mani. Kuma yadda ka faɗa ka ce ba izala ka ba tsintar ta kai ba, ta asali kake, to aikin ka ya nuna haka.
Na'am. Na'am.
Kuma ruwa ne ya koma kwari. Yanzu kai magana Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, har ka ƙara da batun ɗansa Sheikh Ahmad, Dr. Ahmad. Wataƙila dai ba sai na faɗa muku kun san ya nake da Sheikh Abubakar Gumi, kun san yadda yake da mahaifina.
Na'am.
To kuma ya san da sarai Sheikh Abubakar Gumi saboda aikin haji.
Masha Allah.
Duk inda za su tafi haji galiban da tare suke tafiya, delegate ɗaya ake haɗa su.
Masha Allah.
Kuma muna tare da malam. Don haka duk inda ake saukar su tare muke mu'amala. To in ya sauko da asuba, mafi yawa ni ma ina tafiya masallacin da yake zuwa ya sallah asuba. A hotel ɗin da aka sauke mu akwai masallaci a gefe, ana cewa Hayyul Baghdadiya. To Sheikh Abubakar Gumi zai sauko da asuba, mafi yawa a masallacin ma yake tadda. To idan ya idar da sallah za a tusi kamo hannuna ya sai mun zo saitin ƙofar inda malam yake sai ya sake ni cika gaida su.
Allah. Allah akbar.
Saka yana akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin da shi, bayan ta gado kuma da ta mutum da mutum.
Na'am. Gaskiya ne.
To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma wannan gayya Allah ya kawo mana ita a kusa, ya kuwace mana ikon zuwa makarantar kuma wannan da ake ƙoƙarin a assasa, Allah ya kafa ta, Allah ya mata albarka, ya sa ta amfani al'umma, ta amfani musulunci, ta amfani ma Najeriya a mustawa na ƙasa baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
اللهم ربنا صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ana ce mai Malam Sani Manu. Sani Manu yana nan da rai?
A bai da rai.
Ya rasu. To, ta nake na nan da rai da zan ce ku tambaye shi labarin alaƙa ta da Sheikh, da zai gaya muku. Ya rasu a shi. Allah ya masa rahama.
Approval ne guda uku da aka samu na makarantu guda uku. Sai a zaɓi ɗaya wadda ake ganin ita ɗin ce. Na'am, to.
To.
Mun dai dama zo mu nuna
A nuna.
To, yayi.
Insha Allah.
Jazakumullahu khairan.